Can kuwa daga kotun majistiri mai lamba 60 ƙarƙashin mai shari'a Tijjani Salaman Jibar. An aike da 'yan fashin daji zuwa kurkuku bayan da suka yi garkuwa da wani yaro, suka karɓi kuɗin fansa, suka kuma hallaka shi ta hanyar jefa shi rijiya. Ga dai rahoton wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma.
'Yan sanda ne da ya sa gurfa da Dalha Gambo da ke garin Halambe da kuma Annafi Hassan da ke garin Iyaye, dukkanin sa karamar hukumar Ningi da ke jihar Bauchi, bisa kunshin tumar haɗa kai da garkuwa da kuma kisan kai. Bayan karanto masu kunshin tumar, dukkaninsu sun musanta. Tun da fara dai ana zargin su da sace wani matashi mai suna Muhammad Tasi da ke karamar hukumar Sumaila, kuma ake zargin sun karɓi kuɗin fansa har naira 705,000, kuma daga bisani suka hallaka shi. Hakan yasa aka gurfanar da su a gaban wannan kotu. Bayan musantawar tasu, kotun ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan 1 na wannan shekarar domin sake gabatar da su.
Kotu.
To Allah ya kiyashe mu da kwaɗayi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.